الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallo da sauraronmu na kusa da na nesa, da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna kallon mu da sauraron mu ne kai tsaye daga babban ɗakin taron makarantar mu mai suna Darul Hadithi Salafiya da ke namba 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, jihar Kaduna, wato Zaria, jihar Kaduna a nan Najeriya. Yanzu da muke magana mun shiga daren Talata, daren 27 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira na da shekara 1435, daidai da 27 ga watan Januwari, shekara ta 2014. Wannan ƙasar da kake kallo da saurare, taken shi shine Muƙaddimar Furqan. Shimfiɗa ce da share fage ta karatun littafin Alfurqan baina auliya Rahmani wa auliya Shaitan, wallafar al'imamu Abul Abbas Shekul Islam Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Jama'a, a yi uzuri, zan fara da abin da na saba da shi a mafi yawancin dalilai in ya faru na zan fara gabatar da wasu bayanai. Don Bahaushe ya ce kowa ya bar gida, gida ya bashi, kuma kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Kamar yadda aka san ni, Abu Abdulrahman Muhammad Awal Adam Albani Zaria, Ahlus Sunna ne ni, mai bin aƙida da manhaji da mazhabi da fikira irin ta salafus salih, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda. Don haka duk abin da muka zo za mu yi, sai mun gabatar da manufar ita wannan da'awar, sannan mu alakanta shi wannan abin da za mu yi da ita wannan ainihin manufar. Karatun wannan littafi da kuma karantar da shi da kuma sharhin shi da zan yi, ga wata shimfiɗa wadda nake so zan yi a bisa waɗannan gaɓoɓi kamar haka. Zan tattauna dangane da manufar da'awar salafiya wadda musu Albani muke yi. Sannan zan yi bayani dangane da alaƙar wannan manufar da kuma karantar da wannan littafi na Alfurqan baina auliya Rahmani wa auliya Shaitan na Ibnu Taimiyya. Sannan sai kuma bayani dangane da walittaka da waliyai, sai kuma bayani dangane da karamar waliyai, da kuma bayani akan bambancin karamar waliyai da kuma mu'ujizar annabawa. To sa'an nan sai kuma ɓangaren da ya shafi karatun littafin Alfurqan. Shi kuma wannan ɓangaren zan tattauna bayani dangane da me yasa na zaɓi wannan littafi a tsakankanin littattafan da aka rubuta kafin shi da waɗanda aka rubuta a bayan shi dangane da matsalar tantance aƙidar waliyai a wurin ahalus sunna. Zan yi bayani insha Allah. To sa'an nan sai bayani dangane da shi kanshi littafin Alfurqan ɗin. Menene cikakken tarihin rubuta shi da malamin yayi? Menene kuma bayanai dangane da abin da ya shafi shi kanshi littafin? Takhriji, ta'liqi, sharhi, Fassarori waɗanda aka yi wa littafin daga shekaru 600 da wani abu da aka rubuta shi zuwa yau. Sannan sai kuma takaitaccen tarihin mai littafin, shi al'imamu Sheikhul Islam Abul Abbas Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrani, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Mutumin wace ƙasa ce? Ina aka haife shi? Yaushe aka haife shi? Suwaye iyayen shi da kakannin shi? Suwaye malaman shi? Menene matsayin shi dangane da abin da ya shafi ilimi? Sannan wacce irin ƙololuwa ya kai dangane da hidima da kuma yaɗa wannan da'awa ta salafiya, musamman tun daga wancan ƙarni na shida ko na bakwai da ya rayu har zuwa yau? Sannan zan yi bayani dangane da bugun littafin da ni zan dogara da shi wajen karantar da wannan littafin. Sannan sai kuma tsarin ranaku da lokutan karatun littafin, wanda yake da su zan fara waɗannan bayanai insha Allah. Tsarin karatun littafin dai shine ni zan rinka karantawa daga Larabcin, kuma ina fassarawa, ina sharhi da bayani da harshen Hausa. Lokutan karatu kuma ranakun Litinin, Talata da Laraba da Alhamis. Wato abin da nake nufi, daren Talata da daren Laraba da daren Alhamis da daren Juma'a, tsakanin magariba da isha, lokutan da muka saba yin karatun Sharhu Sunna da kuma tafsirin Alkur'ani. Idan muka yi hutu da muka saba yi a duk ranar Alhamis da Juma'a ta ƙarshen wata na Musulunci, to Asabar, ai Litinin, Talata, Laraba, Alhamis da Juma'a da magariba da isha da za su biyo baya a jere, to ba za mu karatun Sharhu Sunna da tafsiri ba, karatun wannan littafi za a rinka yi a kowane wata insha Allah. Kenan a kowane wata littafin zai samu ainihin kwanaki 4 cif cif insha Allah. Dangane da yadda karatun zai kasance, na kasafta kasusuwan kashi biyu: akwai muƙaddima, akwai kuma karatun littafin. Muƙaddimar, yadda takenta zai kasance a cikin archives ɗin, wato a cikin jeren giyar adana taska ta ainihin kasusuwanmu, ita ce Muƙaddimar Furqan, sai a yi mata lamba A. Muƙaddimar Furqan, sai a yi mata lamba B. Yadda spelling muƙaddima ɗin zai kasance da Hausa ne, amma Furqan ɗin to da Larabci ne zai kasance, ko kuma da Ajamanci irin na Larabcin boko. Ga bayani: Muƙaddima, MA MU, sai kuma K mai lankwasa, wato ƙa ta Hausa, sai kuma A, sai D guda biyu, sai I, sai M, sai A, sai R. Muƙaddimar da Kananci, wadda ita ce Hausa standard. Sai kuma me? F, sai U, sai R, sai Q, sai kuma double A, sai N. Muƙaddimar Furqan A, Muƙaddimar Furqan B, Muƙaddimar Furqan C. Haka za a yi har zuwa ƙarshen muƙaddimar insha Allah. Idan aka kammala wannan muƙaddima insha Allahu ta'ala, wadda ni ne nake yin ta, sai kuma a shiga karatun littafin. Sai a sanya wa taken kasusuwan su kuma su ne Furqan, Furqaan, Furqan number 1, Furqan number 2, Furqan number 3. Dukkan waɗannan mallakar kasusuwa ba na kowa ba ne, na Darul Hadisi Salafiya ne, kuma ba ta ƙyale wa kowa ya ainihin gurza, ya buga ko ya sarrafa su ta wani salo na fasaha ba, sai da rubutaccen izini daga Darul Hadisi Salafiya tare da sanya hannuna, ni Muhammad Awal Adam Albani. In ba haka ba, to za ka haɗu da fushin Darul Hadisi Salafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Jama'a, manufar da'awa ta salafiya, kamar yadda na fara, arruju'u ila alqur'an azim. Babbar manufar mai ita ce dawowa zuwa ga Alqur'ani mai girma wa sunnatin nabawiyyati sahiha, Da kuma sunna Annabi ingantacciya, wa fahamuhuma ala nahji alladhi kana alaihi salafu salih, da kuma ƙoƙarin fahimtar waɗannan Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar 'yan mazan jiya mutanen kirki, su ne Annabi da sahabbai da kuma tabi'ai. Amalan bi qawli rabbina jalla sha'anuhu. Muna yin haka ne saboda Allah ne ya umarce mu da ya ce: "Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira." Wanda duk ke saba wa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan shiriya ta bayyana gare shi, kuma yake bin wata hanya daban ba hanyar da muminai suka bi ba, to wannan mutum abin da yake nema za mu ba shi damar ya same shi. Bata yake nema, to sai mu rabu da shi a nan duniya, a lahira kuma mu tunkuɗa shi wutar jahannama. Tir a ce wutar jahannama ita ce makomar ɗan adam. Sannan kuma da magana Allah Maɗaukakin Sarki da Allah ya ce: "Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw." Idan jama'a suka yi imani da irin abin da ku sahabbai kuka yi imani da shi, to sun shiryu. Wa in tawallau, idan jama'a suka ba da baya, suka kafirce, suka fanɗare wa abin da ku sahabbai kuka yi imani da shi, fa innama hum fi shiqaq, jama'a sun shiga uku kuma sun shiga cikin tsiya. Wa sayakfikahumullah, Allah Maɗaukakin Sarki zai, fasayakfikahumullah, Allah Maɗaukakin Sarki zai kiyaye ka daga duk wani makirci nasu. A cikin waɗannan ayoyi, Allah Maɗaukakin Sarki ya kiraye al'umma gaba ɗaya da cewa su riƙe hanyar da Annabi Muhammad ya zo da ita, sannan kuma su tsaya a kan turbar da sahabban Annabi suka wanzu a kanta. In suka yi haka shine tsira, in suka saba wa haka, a nan duniya batattu ne su, a ranar lahira kuma 'yan wutar jahannama ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Jama'a, kun ji manufanmu ta farko. Don haka dawowa ga Alƙur'ani wajen karatun shi, wajen hadda shi, wajen fassarar shi, wajen ilmomin shi, wajen aiki da shi, wajen kafa shari'ar shi a bisa tafarkin da Annabi da sahabbai suka gudanu a kai. Haka ita ma sunna ta Annabi sai ingantacciya, banda mai rauni, da ƙoƙarin karanta sunna da karantar da ita da haddata da fassara ta da iya aiki da ita a bisa yadda sahabbai suka yi aiki da ita. Jama'a, wannan ita ce manufarmu ta farko, mu 'yan salafiya. Manufarmu ta biyu, tasfiyatu ma aliqa bi hayatil muslimina min ash-shirk ala ikhtilafi madahirihi wa tahdhirihim min al-bid'a al-munkara. Ƙoƙarin tace shirka da ta makalkale wa rayuwar musulmi, shirka da dukkan nau'o'inta, tun daga babbar shirka har ƙarama, tun daga nau'o'i na shirka na riya, na sum'a da makamantan haka, duk waɗanda suka ainihin wato bibiyi musulmi, shirka wajen aƙida, shirka wajen ibada, shirka wajen mu'amala, shirka da ta shiga cikin tauhidi na rububiyya, da shirkar da ta shiga cikin tauhidul uluhiyya, da shirkar da ta shiga cikin al'asma'u wa sifat. Waɗannan nau'uka na shirka da suka bi suka maƙalƙale wa rayuwar musulmi, to yana daga cikin manufar mu mu 'yan salafiya, mu wa'azantar, mu karantar, mu bayyana, mu yi sharhi wajen cewa mun gamsar da musulmi akan su rabu da waɗannan shirkoki, wa tahdhirihim min albid'a, da kuma ƙoƙarin kwabar musulmi da gargaɗin musulmi game da bidi'o'i almunkara, waɗanda bidi'o'i munanan abubuwa ne, wal afkari dakhila albatila, da kuma munanan tunani waɗanda suke gurɓata musulmi. To duk waɗannan na daga cikin abubuwan da muke ba da muhimmanci dangane da wa'azi a kansu: bid'a, shirka, munanan aƙidoji da munanan tunani. Wa tanqiyati sunnati min riwayati ad-da'ifa wal mawdu'a. Na daga cikin manufar mu mu 'yan salafiya shine ƙoƙarin tace sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama daga hadisai masu rauni da hadisan ƙarya, allati shawwahat safa al-islam, waɗanda waɗannan hadisai masu rauni da hadisan ƙarya su ne suka disashe haske na musulunci, wahalar duna taqaddumul muslimina, kuma suka mai da musulmi gidadawa. Ma'ana, musulmi da kaga sun zama gidadawa a yau, Ba wai don sun riƙe tafarkin Annabi da sahabbai ba ne, ba kuma don sun riƙe musulunci ba ne. Abin da ya mai da su gidadancin wani abu ne daban wanda ba musulunci ba, wanda na daga cikin waɗannan abubuwa akwai hadisan ƙarya da hadisai masu rauni. Ada'an li amanatil ilm, muna yin haka ne ba don mu nuna cewa mun iya ba, ba don mu nuna cewa 'yan kadare ne mu ba. A muna yi ne don isar da amana ta ilimi wadda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin sahihin hadisi wanda al'imamu Abu Dawuda da Ibnu Abdulbarri suka ruwaito shi da isnadi ingantacce, Annabi ya ce: "Yahmilu hadha ilma min kulli khalafin uduluhu." Wannan ilimi na sunna, wannan ilimi na Alƙur'ani, wannan ilimi na addini, wannan ilimin da Annabi ya zo da shi, to a kowane zamani waɗanda za su ɗauke shi su yaɗa shi su ne adilai na wannan zamanin. Kuma in sun ɗauki wannan ilimin, aikin da za su yi shine yanfuna anhu tahrifal ghalin. Duk wata karkata da karkatattu suka kawo a cikin addini, waɗannan adilai za su yi amfani da wannan ilimi su kawar da wannan karkatar. Wantihalal mubtilin, da kuma dukkanin wani son zuciya na maɓarnata. To waɗannan adilan kowane zamani za su yi amfani da wannan ilimi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama su kawar da wannan barna ta maɓarnata. Wa ta'wilal jahilina, sannan waɗannan adilai a kowane zamani za su ɗauki wannan ilimi da Annabi ya zo da shi su kawar da duk wani tawili da duk wani rikici da duk wani mai da gaba baya wadda ainihin waɗannan jahilai suka aikata. Sannan kuma Allah da kanshi ya ce: "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa." Jama'a, ku taimaka wa junanku wajen bin Allah da tsoron Allah. "Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan." Kada ku sake ku taimaka wa junanku wajen saɓan Allah ko kuma ta'addanci. Wannan aya ta kirayi dukkan wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya horewa wata hanya ta ilimi ko ta dukiya ko ta basira wadda zai taimaka wa 'yan uwa musulmi, ya taimaka musu. To mu 'yan salafiya, Allah Maɗaukakin Sarki a cikin iyawar shi da kuma cikin tsarin shi da ya nufa da mu, ya taimake mu da sanar da mu gwargwadon abin da ya sanar da mu na ilimin nan da Annabi ya wa sahabbai. Sakamakon haka muke amfani da wannan ilimin mu taimaka wa juna wajen mu ɗora al'umma zuwa ga abin da ya zama biyayyar Allah ne, mu raba al'umma da abin da ya zama saɓon Allah ne. Duk wani abu wanda ya zama ta'addanci ko saɓon Allah, ba za a samu hannunmu a kai wajen yin shi ba, insha Allahu ta'ala. Wannan ita ce manufarmu ta biyu. Manufarmu ta uku, tarbiyatul muslimina ala dinihimul haqq, ƙoƙarin tarbiyyar al'umman musulmi a bisa addininsu na gaskiya, wa da'awatihim ila al'amali bi ahkamihi, da kuma kiran musulmi su zo su yi aiki da hukunce-hukuncen musulunci, wa tahalli bi fada'ilihi wa adabihi, da kuma ƙoƙarin adantuwa da falaloli da darajoji da ɗabi'u na musulunci, allati takfulu lahum Ridwan Allah, wanda wannan ne kawai zai sa musulmi su sami yarda Allah, wa tuhaqqiq lahum sa'adata wal majd. Wannan ne kawai zai sa su samu arziki, su samu ɗaukaka, su samu buwaya, su yi kwarjini da muhibba, tahqiqan li wasfil Qur'ani lil fi'atil mustathna min al khusran. In musulmi suka samu wannan darajar, to shi kenan sun tabbata ba su daga cikin waɗanda za su yi asara a wannan rayuwa. Abin da wannan magana take nufi, ƙoƙarin tarbiyyar musulmi a bisa addinin musulunci wajen aƙida, tauhidi, ibadoji, mu'amala, tunani, da kuma kiran musulmi cewa musulmi su zo su yi aiki da musulunci, musulmi su daina kyamar aikin musulunci kamar sallah, azumi, hajji, musulmi su daina kyamar faɗin aƙidu na musulunci kamar la ilaha illallah, musulmi su daina kyamar danganta kansu zuwa ga addinin musulunci ko sunna. Kada musulmi ya kyamaci cewa shi musulmi ne, kar musulmi ya kyamaci cewa shi Ahlus sunna ne. Sannan musulmi ya adantu da kyawawan ɗabi'u, gaskiya, amana, kula da abin da ya dace na haƙoƙi, waɗanda yin haka shine addinin musuluncin da Allah Maɗaukakin Sarki yake yarda daga masu yin shi.
Saɓanin haka shine kafirci, shine fajirci, shine fasikanci, shine zalunci, wanda kuma su ne ke kaiwa zuwa ga asara. Allah ya ce: "Wal asr, innal insana lafi khusr." Allah ya rantsuwa da zamani, ya ce mutum ya shiga uku. Illal ladhina amanu, sai dai mutumin da ya imani da Allah, wa amilu salihati, da waɗanda suka aikata ayyuka nagari, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri, sa'annan kuma suka yi wa juna wasiya da bin gaskiya, kuma suka yi wa juna wasiya da yin haƙuri. Don haka mune wa jama'a wasiya da bin gaskiya da kuma wasiya ga jama'a da yin haƙuri. Haka kuma muna yin wannan aiki ne mu 'yan salafiya ahli sunna, saboda Allah a cikin Ƙur'ani ya ce: "Walakin kunu rabbaniyina." Ku yi ƙoƙari ku zama masu tarbiyyar jama'a, bima kuntum tu'allimuna alkitaba, da littafin da kuke karantarwa, wa bima kuntum tadrusuna. Haka kuma ku yi ƙoƙarin ku rinka tarbiyyar jama'a da karantarwar da kuke yi. Saboda haka wannan manufar tamu ta uku ita ce ƙoƙarin ɗora musulmi a bisa tarbiyya ta addinin musulunci, tun daga aƙida, ɗabi'a, mu'amala, maganganu da duk wasu al'amura. Manufarmu ta hudu, ihya'ul fikr al-islami sahih fi daw'il kitabi was sunna wa ala nahji salafil umma. Yana daga cikin manufarmu mu 'yan salafiya ƙoƙarin ɗora musulmi akan ingantaccen tunani a bisa haske na Alƙur'ani da sunna da kuma irin fahimta ta addinin musulunci. Me muke nufi da wannan? Shine addinin musulunci guda ɗaya ne. To mu ba mu yadda da karkasa addinin musulunci ta hanyar ƙungiyoyi, ko kuma karkasa addinin musulunci ta hanyar ɗariƙu, ko kuma karkasa addinin musulunci ta hanyar mazhabobi ba. Wannan ya saba wa tunani ingantacce wanda Ƙur'ani ya zo da shi. Ƙur'ani ya umarce mu ne mu zama abu ɗaya gaba ɗaya. Don haka shi wancan da yake yin bid'a, wasiya da nasiha da wa'azi za a yi mai ya bari don a ci gaba da tafiya da shi tare. Ba za a mai da shi cewa abokin faɗa ne na dindindin ba. Ba za a ɗauke shi cewa a matsayin maƙi ne wanda ba a yi mai fatan shiriya ba balle alheri. Wannan ya saba ma da'awarmu. Don haka muna ƙoƙarin raya tunanin musulmi. Don wane musulmi ne ba ƙungiyarka yake ba, to kar ka ƙi shi. Wane musulmi don ba yaren ku ɗaya ba, kar ka ƙi shi. Wane musulmi don ya kasance ba ƙasar ku ɗaya ba, ka nuna mishi ƙauna, ka ji abin da yake ji na daɗi, ka kuma ji abin da yake ji na raɗaɗi. Duk abin da ka ji ya same shi na alheri, ka ɗauka ya same ka. Sharrin da ya same shi, ka ɗauka ya same ka. Wannan shine kyakkyawan tunani wanda mu 'yan salafiya muke kira zuwa gare shi. A ƙarƙashin haka, na daga cikin mafi girman kiran da muke a ƙarƙashin wannan gabar shine wa izalatil jumudil mazhabi. Muna ƙoƙarin raba mutane da irin danƙarewa akan mazhaba ɗaya. Mutum ya ce: "Ana hambali ma'isht, ana hambali in hayit wa in amut, fa wasiyati linnasi an yatahambalu." Ni fa matuƙar rayuwata to ɗan hambaliya ne, ni fa matuƙar rayuwata ɗan malikiya ne, kuma ko mutuwa zan yi akan malikiya zan mutu. Kuma wasiyata ga duk mutane shine su yi ƙoƙari su zama hambalawa ko malikawa. To wannan mummunan tunani ne. Allah bai turo maka Ahmadu bin Hambali ba, amma Ahmad dan Hambali ɗaya daga cikin malaman musulunci ne. Za ka iya amfanuwa da shi ka fahimci addinin musulunci ta hanyar shi. Amma kar ka ɗauka cewa duk wanda bai bi Ahmadu dan Hambali ko Maliki ko Shafi'i ko Abu Hanifa ba, ɓatacce ne. Wannan ya saba ma aƙidan musulunci. Don haka mu 'yan salafiya muna faɗa da wannan. Sakamakon faɗa da wannan ya ja mana baƙin jini masu ɗimbin yawa. An ƙi tsayawa a yi mana kyakkyawar fahimta, sai aka koma aka ce muna faɗa da malaman fiƙihu, muna faɗa da littafan fiƙihu. Amma wannan magana ba ita ba ce. Abin da muke cewa, an yi ƙoƙarin mayar da mazhaba da limaman fiƙihu sun zama dalilan da za a raba kan musulmi da su. Mu kuma mun ga daga cikin waɗanda suka rayu daga cikinsu a lokaci guda a cikin tarihinsu, ba sa ƙin junansu, suna ƙaunar junansu, suna amfana da junansu. Kaga dai Imamu Maliki almajirin Abu Hanifata ne. Kaga Imamu Abu Hanifa almajirin Hammadu dan Zaidi ne. Kaga al'imamu Abu Hanifa almajirin Anas dan Malik ne.
Kaga al'imamu Shafi'i almajirin Maliku ne. Kaga Imamu Ahmadu bin Hambali almajirin ainihin wato Imamu Shafi'i ne. Imamul Bukhari almajirin Ahmadu bin Hambali ne. Abu Hanifa almajirin ainihin wato Abu Dauda da Tirmidhi almajiran Imamul Bukhari ne. To kaga dukkaninsu ko da suna da bambancin ra'ayi, amma kaga suna karuwa da junansu, suna amfanar da junansu. Ishaqa ɗan Rawiya yana can ƙasarsu yake jin labarin Imamu Ahmadu bin Hambali, ya niƙo gari ya zo ya ziyarce shi. Suka zama abokan juna tare da cewa suna da bambancin ra'ayi da dama. Haka al'imamu Abdullahi bin Mubarak haka ya ziyarci Imamu Malik, tare da dukkan su limamai ne a zamani guda, kuma suna da ra'ayoyi mabambanta, amma suka amfana da juna. Ƙarshe har Abdullahi ɗan Mubarak ya zauna gaban Maliku ya koyi karatu. Irin wannan alaƙar ita muke so tsakanin musulmi. Dan ka ji wane, sai dai kaɗai ba a cikin ƙungiyar ka yake ba, amma abin da za ka duba, musulmi ne? To tun da musulmi ne, to addinin ku ɗaya, ba mazhaba ku ɗaya ba, sai dai Ahlus sunna ne shi, to shikenan, aƙidar ku ɗaya, tafarkin ku ɗaya. Kar ka mai da bambancin ƙabila ko bambancin abin da ya shafi mazhaba ko ƙungiya ta zama dalilin da za ka ƙi mu'amala ko moriyar shi, ko shi ya ƙi moriyarka. Kar ku mai da wannan dalilin da za ku raba ɗalibanku ko mabiyanku. Kar wannan ya sababar da gaba da ƙiyayya tsakanin 'ya'yanku da zurriyarku. Wannan ita ce da'awar mu 'yan salafiya. Tun da kake jin labarinmu haka muke, ba mu taɓa canzawa ba har zuwa yanzu. Duk wani abu da ka ji saɓanin haka, ko dai an yi mana kuskuren fahimta ko kuma an yi mana ƙage. Addu'ar mu ita ce Allah ya fahimtar da kowa daidai, wanda kuma ya ƙage Allah ya shiryar da shi, ya gafarta mishi zunuban shi. Haka nan wa ta'assubul hizbi, muna ƙoƙarin cirewa mutane ta'assubanci da ƙungiya, cewa kai ɗan ƙungiyar Izala ne, na haka ba ka ba ɗan ƙungiyar Ansaru, kai ɗan ƙungiyar Ahbabu ne, ba ka ba ɗan ƙungiyar Ushaku. Mu abin da muke cewa, kai musulmi ne, shi musulmi ne, kai Ahlus sunna ne, shi Ahlus sunna ne, to ita ƙungiya kayan aiki ce ga wanda ya buƙace ta. Kaga daidai lokacin da manomi yake buƙatar fatanya, tela fa almakashi yake buƙata. Mace da za ta yanka albasa fa balati take buƙata, wuƙar yankan albasa. Kaga ashe kayan aiki ne. Bai kamata tela ya kushe magini saboda yana amfani da cebur ba. Bai kamata tela ya kushe mahauci saboda yana amfani da wuƙa ba, kamar yadda bai kamata wanzami ya kushe manomi don yana amfani da fatanya ba. Haka kai kana sunna, kaga cewa ƙungiya in ka kafa ta za ta taimake ka wajen kai sunna ka yaɗa ta, daidai ne, ba kai bid'a ba. Amma kar ka mai da ƙungiya dalilin raba kai, cewa duk wanda bai shiga ba ba musulmi ba ne. Kar ka mai da ƙungiya dalilin cewa duk wanda bai shiga ba ba ɗan uwanka ba ne. To in kai haka kayi ƙungiyanci. To ƙungiyanci aƙida ce mummuna, ita muke faɗa da ita mu 'yan salafiya. Kai kuma da baka samu kanka a halin buƙatar kafa ƙungiya ba, kana da'awa, kar ka taɓa ɗaukan cewa wanda ya samu kanshi a halin buƙatar ƙungiya shi kuma ya yi bid'a, sai dai in ƙungiyanci ya yi. A ƙarƙashin haka, kai ahalis sunna ne, kana cikin ƙungiya, wancan ahalis sunna ne, baya cikin ƙungiya, ku haɗu ku yi mu'amala tare. In kowa ya koma inda yake kuma, sai ci gaba da kira zuwa ga sunna a bisa yadda yanayi ya ba shi dama. Wannan shine abin da mu 'yan salafiya muke kira zuwa gare shi. To wannan ƙungiyanci da mazhabanci da ɗariƙanci da ƙabilanci da jin ni ɗan yanki kaza ne, mu ne 'yan gari ku baƙi ne, mu ne baƙi muka raya gari, ku 'yan gari ba ku yi wa gari komai ba, allazi saitara ala uquli kathirin minal muslimina, wanda a yau ya mamaye da yawa daga kwakwalen musulmi, to shine mu muke faɗa da shi. Wa ab'adahum an safa'il ukhuwatil islamiyyatin naqiyya. Wannan shine ya raba musulmi, Ya nesanta musulmi daga tsantsar 'yan uwantaka ta musulunci. Tanfizan li amrillah. Mu 'yan salafiya muna yin wannan kira ne cewa a zo a haɗu, a rabu da ƙabilanci, a rabu da ƙungiyanci da mazhabanci da ɗariƙanci, a daina ganin yanki kaza, a daina kallon suwana a matsayin baƙi ne sun zo sun kama wuri sun zauna, a daina kallon suwana cewa 'yan gari ne malalata, a haɗu a yi aiki tare. To muna yin wannan da'awar ne mu 'yan salafiya saboda Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiya Allah gaba ɗaya, kar ku rarrabu. Igiya Allah ita ce Alqur'ani, igiyar Allah ita ce sunna, igiyar Allah ita ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, igiyar Allah ita ce ainihin musulunci. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama cikin hadisi sahihi wanda al-Imamu Tirmidhi da Abu Dauda da Ahmad suka ruwaito yana cewa wa kunu ibadallahi ikhwana. Ya ku musulmi, ku yi ƙoƙari ku zama bayin Allah 'yan uwan juna. Al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. In dai ka yadda kai musulmi ne, shi ma yadda shi musulmi ne, ka ji Annabi ya ɗaura alaƙa tsakaninku cewa ku 'yan uwan juna ne. Shi yasa yana daga cikin shiriyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Annabi yana isowa Madina, abu na farko da ya ba da muhimmanci shine samar da cibiyar musulunci, masallaci. Sannan ƙoƙarin haɗa zumunci tsakanin baƙi, su ne muhajirai, da kuma 'yan gari, su ne lansarawa. Annabi ya haɗa zumunci a tsakaninsu, zumuncin da tsarki ya tabbata ga Allah har ya fi ƙarfin zumuncin jini. Wannan yana daga cikin siyasar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu 'yan salafiya muna kira zuwa gare ta. Wane Bazamfare ne, kai kuwa Bakano ne. Wane Bazazzagi ne, kai kuwa mutumin Damagaran ne. Wane daga Kwatano ya zo, kai kuma ka zo daga ƙasa kaza. Wannan ba shi ne abin da ya raba ku ba. Menene ya haɗa ku? Aƙidar musulunci. To duk ku ɗaya ne. Shi yasa babu annabin da Allah ya tara mishi mabambantan ƙabilu da al'ummomi mabambanta daga ɓangarorin duniya kaf cikin annabawa irin Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya aka ya tafiyar da su? Babu annabin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi aikin da'awar kowa da kowa irin Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard. Kun ji kalmar da Allah ya ce Annabi ya gaya wa jama'a: ya ku jama'a, ni ɗan aiken Allah ne zuwa gare ku baki ɗayanku, wannan Allah nan da yake shi ya mallaki sammai da ƙasa. Tsarki ya tabbata ga Allah. Manufarmu ta ƙarshe daga cikin abubuwan da muke ƙoƙarin cimma, taqdimu hululin islamiyya waqi'iyya lil mushkilat al asriyyah rahina والسعي نحو استئناف حياة إسلامية راشدة على منهاج النبوة وإنشاء مجتمع رباني وتطبيق حكم الله في الأرض انطلاقا من منهج التصفية والتربية المبني على قوله تعالى ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم، واضعين نصب أعيننا قول ربنا سبحانه لنبيه صلى الله عليه وآله وسلم فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون. وتحقيقا للقاعدة الشرعية من تعجل الشيء قبل أوانه عوقب بحرمانه. Jama'a, kun ji gaba ta ƙarshe daga cikin gaɓoɓin da ke ɗauke da bayanin manufofinmu shine mu 'yan salafiya muna ƙoƙarin gabatarwa da mutane shawarwari da wa'azozi da nasihohi dangane da matsalolin da mutane suke samun kansu a zamunan da suke ciki, da garuruka, da irin yadda rayuwa ta samu gare su, da ƙoƙarin ya za a yi a matsayinka na musulmi a inda ka samu kanka ka iya zama lafiya da yanayin da al'ummar da halin da ka samu kanka na addini, na siyasa, na tattali, na rayuwa, da kuma ƙoƙarin tabbatar da cewa a ƙarƙashin haka ɗin muna nan muna gwagwarmaya domin samar da ƙasa da yanayi da tsari da mulki irin wanda Allah ya turo Annabi da shi a bisa tafarkin annabawan da suka gabata. Muna yin haka ne amma a bisa ƙa'ida wadda muke da ita ta tasfiya wa tarbiyya, a A yi ƙoƙarin tace ɓarna da ta faru, sannan sai kuma a yi ƙoƙarin kawo gyara wanda zai maye wannan ɓarnar. To wannan tace ɓarna ɗin muna yi ne a bisa wancan tsari ta hanyar karantarwa, wa'azi da sauransu. Shi yasa bayi daga cikin tafarkin mu 'yan salafiya, mun ga mutane suna ɓarna, mu je mu hau su da duka, ko mu jefa musu bom, ko mu kunna musu wuta, ko mu afka da harbinsu. Wannan ba tafarkinmu ba ne mu 'yan salafiya. Amma tafarkinmu shine karantarwa da tarbiyya a bisa tafarkin annabawa. Shine ba za mu bi mutane da ƙarfin tsiya ba, amma kuma lallaɓawa ba za ta sa mu ƙi faɗin abin da ike shine daidai ba. Lallaɓa mutane da bin su sannu a hankali ba zai sa mu ƙi yin wa'azi a kan ɓarna ta shirka ko zalunci ko bid'a ko fasikanci ko ta'addancin da wasu suke yi ba. Wasu nan masu mulki ne, talakawa ne, malamai ne, jahilai ne, ko waɗanne iri. Mu 'yan salafiya muna yin wa'azi domin a gyara, sannan kuma sai mu faɗi in an gyara to me ya kamata ainihin a yi. Duk muna yin wannan ne a ƙarƙashin magana Allah da Allah yake cewa annabi ya zo yana karantar da mutane littafin Allah da sunnoni, sannan yana tsarkake su. Saboda haka tsarin shine mu ba ma karantarwa kaɗai, sai dai mu ne muna tsarkake mutane daga shirka da bid'a da kafirci da zalunci da fasikanci da ta'addanci. Ba da ƙarfi muke yi ba, ta hanyar wa'azi da bayani da kawo bayanai na dalilai da hikimomi da abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mana na iya jawabi. Amma fa muna yin haka, mun san cewa gyara a hannun Allah yake. Duk wannan ƙoƙarinmu ba shi zai gyara ba. Mu ne muna lura da inda Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ka sani da cewa ko dai mu nuna maka daga cikin alƙawuran da muke maka, ko kuma har mu ɗauki ranka ba za ka ga komai ya canza ba, amma dai ka sani da cewa makoma tamu ce, gare mu take. Abin da wannan aya take nufi, ba ma ci da zuci don mun karantar, mun wa'azantar, mun yi bayani, an ƙi ji, an ƙi bi, to ba za mu ce bari mu sa ƙarfi ba, ba za mu ce bari mu je mu jefa bom ba, bari mu ce mu juji mu rumus kaza. A'a, za mu ci gaba da, saboda a cikin wannan aya Allah yana nuna wa annabi cewa shi kanshi annabi ba lallai ne Allah ya nuna mishi cin nasara a zamanin shi ba. Ta yiwu Allah ya nuna mai wasu nasarorin, wasu bai nuna mai ba. Haka ya faru. Ta kuma iya yiwuwa Allah ya ɗauki ran shi gaba ɗaya bai ga nasara ko ƙwaya ɗaya ba. Allah ya nuna wasu annabawa da yawa. Al'imamu Ahmad ya ruwaito hadisi sahihi. Annabi ya ce Allah ya yi mishi faretin annabawa a wani dare. Ya ga wani annabi ya taso da jama'a da yawa, har yana kwaɗayin Allah ya sa shi ne. Sai aka ce a wannan Musa ne. Sai annabi ya ji daɗi. Yanzu Musa duk da gwagwarmaya da ɗauki ba daɗi da Bani Isra'ila da ya, amma ya samu irin wannan jama'a. Sai aka ce mishi ɗaga kanka. Yana ɗaga kai shi kuma sai aka nuna mishi al'umma da babu iyaka. Sai aka ce to kaga kai kuma taka al'ummar. Allahu akbar. Can kuma sai Allah ya nuna annabi ga wani annabi nan ya zo da al'ummar da ba su wuce mutum 10 ba. Ga wani mai uku, ga wani mai biyu, ga wani annabin mutum ɗaya ya samu, wani annabin kuma yadda ya zo haka ya koma. Baka cewa sun yi asara domin sun yi aikin Allah ne. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu. Isar da aiki aka ce maka kai, shiriya fa ta Allah ce. Saboda haka mu 'yan salafiya ba ma ci da zuci. Yau shekaru 30 muna wa'azi, an yadda ba a yadda ba, mun karantar, an ɗauka ba a ɗauka ba, an zage mu, an yabe mu, mu ba wannan ne a gabanmu ba. Mu dai abin da muke fata Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana aikin da muke. Abin da muke fata Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da gaskiya ko ta hannunmu ko ta hannun wasunmu. Allah ya tabbatar da shiriya ga al'umma ko a ranmu ko bayan ba ranmu. Don haka da'awarmu ta sha bamban da duk wata da'awa ta 'yan harbati mati, 'yan lallai ilalla in suka ga cewa sun ɗebe tsammani su daina, Ko kuma su ce to bari su bi jama'a da ƙarfin tsiya, ko kuma su ce to bari su sauya salon tafiya. Na haka Musa Albani, duk wanda ya san mu a fagen da'awa, tun ran gini ran zane, tun farko haka muke da'awa har zuwa yau. Jama'a musulmi, wannan ita ce da'awar mu. Abin da muke kiran dukkan al'umman musulmi su taho tare da mu domin mu isar da wannan aiki wanda annabawa suka bar mana a bayansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mana hannu a cikin al'amuranmu. Jama'a musulmi, kun ji manufarmu. To alaƙar wannan manufofin namu da karatun wannan littafi da za mu fara insha Allahu ta'ala a sarari take. Kai dai ka ji inda muka ce yana daga cikin ainihin wato manufanmu tasfiyatu ma alika bi hayatil muslimina min shirki ala ikhtilafi mazahirihi. Muna ƙoƙarin tace shirka wadda ta maƙalƙale wa rayuwar musulmi, shirka kowace iri. Wannan littafi Alfurqan baina auliya'ir Rahmani wa auliya'i Shaitan, wallafar Shekul Islam Al'imamu Abul Abbas Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taimiyyat al-Harrani, ya rubuta shi ne domin wata shirka wadda ta makalkale wa musulmi a yau. Wannan shirka ita ce shirka dangane da wasu bayin Allah nagari da kuma shirka game da wasu bayin Allah na banza jama'a suke yi a cikin sani ko a rashin sani. Waɗannan matsalolin sun fara faruwa tun da ɗumi-ɗumin sauran addinin Musulunci, suka ci gaba da faruwa a cikin alƙurunul wusta, a zamunan da su Ibnu Taimiyya suka rayu, wato ƙarni na shida, ƙarni na bakwai, ƙarni na takwas, na tara, har abubuwa suka zo suka burunƙasa. Aka koma aka rabu da alloli, aka rabu da Allah, aka kama alloli. Daga cikin allolin aka naɗa wasu a matsayin waliyai, wasu kuma gaskiya waliyan ne na haƙiƙa. Ba su ce a bauta musu ba, amma sai aka ci gaba da bauta musu. Shirka mummunan sharri ce. Annabi ya fi kowa jin tsoronta, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Don haka Annabi yake cewa, "Allahumma la taj'al qabri wathnan yu'bad." Allah, ina roƙonka kakkamai da kabari na ya zama gunki wanda za a bautawa. Aisha ta ce ba don tsoron waɗannan irin addu'o'i da Manzan Allah ya rinka yi ba, da an fito da kabarin Manzan Allah an rufe shi a sarari, kowa ya gan shi. Sai dai Aisha ta ce an sakaya Manzan Allah, an ɓoye shi a cikin ɗaki ne, saboda na ɗaya ya yi wasiya cewa su annabawa inda suka mutu nan Allah yake so a rufe su. Na biyu, sahabbai sun ji tsoron in sun bayyana kabarin Manzan Allah to za a koma ana bauta mishi wata rana. Allahu akbar! In ya zama Annabi bai amintu ba, Shaidan zai iya karkato wasu al'umma shi su koma suna bauta mishi. Ashe kenan zai iya yiwa Shaidan ya karkato wasu al'umma na Annabi Muhammad su koma suna bautawa wani salihi ko wani fasiki ko wani mujirimi. Jama'a, wannan ta faru a tarihin addinin Musulunci. Walittaka gaskiya ce, waliyai gaskiya ne, suna da karama. Karamar waliyai tana zuwa ga abin da aka sani ya saba faruwa a ɗabi'a, tana shallake hankali da tunanin abin da ba a saba ganin yana faruwa ba. Duk wannan in ya tabbata, Musulunci bai yi musu a kai ba. Zan zo zan yi magana a kai insha Allah. Idan haka ta tabbata, ba ta nuna cewa wannan waliyi daga wannan rana darajar shi ta ɗaga daga walittaka ya koma annabi, balle ya koma Allah. Wala ya amurakum an tattakhidhul mala'ikata wan nabiyina arbaba aya amurukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Annabawa, waliyai, salihai ba sa cewa ku ɗauki mala'iku ko malamai ko annabawa ku bauta musu. Yo, ta yaya za su umarce ku da kafirci bayan ku musulmi ne? Na haka jama'a, abubuwa sun faru sun rikice a tarihin addinin Musulunci. Sakamakon haka Ibnu Taimiyya ya rubuta wannan littafi. Ibnu Taimiyya ya rubuta littattafai shigen waɗannan sun kai guda 10. Dukkansu suna nan an tattara su a cikin littafin shi mai suna Majmu'ul Fatawal Kubra.
Ba don komi ba, domin waɗannan fitintunin sun yi ƙamari a zamanin Ibnu Taimiyya. To amma an ci gaba da karantarwa, kuma Allah ya shiryar da wanda ya shiryar, kuma waɗanda suka ɓata, a bisa ƙaddara Allah ɓata ta tabbata gare su. A waɗannan zamuna da muke ciki, an fitinu da wasu bayin Allah, waɗanda waɗannan bayin Allah ko su zama na gaskiya ne ko kuma su zama na ƙarya ne, wallahu ta'ala a'lam. Amma a cikin wannan shimfiɗa tawa, insha Allahu ta'ala, zan kawo ma'aunayya da ake aunawa a gane bayin Allah na gaskiya da kuma bayin Allah na ƙarya. Da haka sai a gane ma'aunin da za a iya fahimtar wannan bawan Allah ne na gaskiya. To duk abin da aka ga ya faru tattare da shi ya saba ɗabi'a, sai a ɗauka karama ce. Wancan kuma bawan Allah ne maƙaryaci, to duk abin da aka ga ya faru, to in ma dai sihiri ne, ko rufa ido, ko damfara, ko walawala, ko kuma wani abu ne wanda na siddabaru jama'a ba su iya fahimtar shi ba. Duk a cikin wannan karatu da muƙaddima, insha Allahu ta'ala, za mu ainihin yi fashin baƙi ɗaya bayan ɗaya da ikon Allah. A ƙarƙashin wannan, barna ta dawo ta ci gaba da faruwa a wannan yanki namu na ƙasar Hausa. Sakamakon wannan barna, malamai suka miƙe, suka yi ta yin bayanai, suka yi ta rubuce-rubuce, suka yi ta karantarwa. Na iya tuna malamina daga Jami'ar Bayero ta Kano, Profesa Tahiru Mai Gari, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ɗaukakar darajar shi, ya ainihin rubuta littafi a Sheikh Inyas Assangali. Ya kawo tarihin Shehu Inyas, cikakken tarihin shi na gaskiya, ba don komi ba, shi a gidan ya girma, ya san shi kyakkyawan sani. Sakamakon haka ya rubutu rubutu na gaskiya. Wannan littafi aka buga shi yau kusan shekaru 30 da ta wuce. Dukkan mun mallaki littafin, kuma karatu zai karatu insha Allahu, lokacin zuwa da wannan littafi zai taho insha Allahu. Alkali Abubakar Mahamudu Gumi a cikin littafin shi Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a ya ɗauki matsalar walittaka ya tattauna ta a matsayin ɗaya daga cikin al'amuran da ya jawo hankalin abin da yake daidai da kuma abin da yake ba daidai ba ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu. Haka dai tafiya ta tafiya, yau shekara 32 an yi wani gagarumin wa'azi a wannan garin namu na Zaria. In Allah Maɗaukakin Sarki ya so, zan zo da salo ko kuma shigen waɗannan wa'azuzzuka waɗanda muka taskance su a cikin taskanmu ta Darul Hadisi Salafiya. A wannan lokaci wani daga cikin almajirai na ainihin Shehu Kaulaha ya zo ya tara al'ummar musulmi a Samarun Zaria, ya yi wa'azi cikakke na kusan awa 1 da kusan minti 10. Wannan almajirin kuma muridi shine ainihin Sidi Ali Sakkwato. Bayan ya bar wannan aƙida, kamar yadda in Allah ya so zan kawo muku, za ku ji daga bakin shi, kuma ni alhamdulillah da kaina na ɗauko wannan kaset ɗin, yake cewa yana ganin amana ce ta ilimi kuma amana ce ta addini. Kafin ya mutu, Allahu Akbar, Sidi Ali Sakkwato ya rasu a yanzu, ya hango kafin ya mutu barna ta faru, ya kamata ya wasu bayanai waɗanda suke na amana ne game da ainihin Shehu Kaulaha. Ya yi waɗannan bayanai, kuma abubuwan da Sidi Ali Sakkwato ya hango su ne suka faru yanzu. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Maɗaukakin Sarki ya jikan Malam Sidi Ali Sakkwato, Allah ya gafarta mishi. A halin yanzu da muke ciki, akwai wani abokinmu ya rubuta littafi wanda in Allah ya so a cikin waɗannan karatuttuka zan zo gabatar muku da littafin, kuma kowa zai same shi. Wannan littafi ya sanya mishi Inyas fi Mizanil Ulama, Shehu Inyas a ma'aunin malamai. Ya samo littattafai waɗanda shi Inyas ya rubuta, da diwanin shi da maganganun shi Har can gidan shi da cibiyar shi aka je aka samu waɗannan littattafai, aka zo aka ainihin harhaɗa aka rubuta wannan littafi. Ba don komi ba, saboda abin da su Sidi Ali Sakkwata suka tsorata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, gashi ya dawo yana faruwa. Shirka ta yanyame 'ya'yan Hausawa dangane da wannan mutum Inyas. An zo ana bauta mishi, an zo ana allantar da shi. Tun ana cewa da gausi ne, ƙudubi ne, aka dawo ana cewa shine sahibu zamani. Aka dawo ana allantar da shi, ana kuma nuna cewa ma ya fi Allah. Wannan musibar, abin takaici, a nan ƙasar Zazzau ta faru, wadda yake a tarihin zage-zage shirka ba ta taɓa fatattaka zage-zage ba tun da addinin Musulunci ya shigo cikinsu yau shekara 1300 ake Musulunci a ƙasar Zazzau. Shirka ba ta taɓa fatattaka zage-zage ba. Duk bid'a, duk wani kafirci da aka taɓa yi, Allah ya tsare ƙasar Zazzau. Ko Shehu Ɗan Fodiyo ba da'awar shi ce ta gyara zage-zage ba, ya samu wani wanda yake malami ne a kan karagar jagoranci na hilafa ta ƙasar Zazzau, wanda bai gaza Ɗan Fodiyo a cikin karatu da ilimi ba. Wannan malami shine Sarkin Zazzau Jatau, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Tun kafin Ɗan Fodiyo ya bayyana, Sarkin Zazzau Jatau yana karantar da tafsirin Alƙur'ani da tafsirin Jalalaini yake yi, yana karantar da Sahihul Bukhari, yana bibiyar sharhin Kastalani, Alkastalani ba Askalani ba, shine Irshadus Sari. Yana karantar da Risala tare da ainihin sharhohin Risala, wadda tana ɗauke da aƙida Ahlus Sunna, tana ɗauke da fiƙihu na Ahlus Sunna. Wannan ita ce aƙidar zage-zage. To yaya ya zama arewa da kudancin ƙasar Zazzau, ciki da waje, gabas da yamma, gefe da tsakiya, kuma a ce irin wannan shirka za ta bayyana a cikin 'ya'yan zage-zage? To shi yasa muke ganin wajibi ne mu 'ya'yan zage-zage mu fito mu bayyana wa duniya matsayinmu game da wannan kafircin da ya fara faruwa da kunno kai a nan ƙasar Zazzau, domin tarihi ya taskance cewa wannan shirkar ba ita ce addininmu ba. Menene addininmu? Shine addinin Musulunci. Mecece kalmar mu? Ita ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ballagha risala wa adda al-amana wa nasaha fil umma wa jahada fillahi haqqal jihadi. Wannan ita ce aƙidar mu, mu zage-zage. Menene manhajinmu? Menene mazhabinmu? Shine mu ahli sunna ne. Mun yadda da Annabi, mun yadda da 'yan gidan shi, mun yadda da sahabbai, ba ma zagin ko ɗaya daga ciki. A nan aka tashe mu, a haka aka girmar da mu, a haka aka karantar da mu, a haka iyayenmu suka riga mu lahira. A kan haka muke fatan mu ma mu je mu riske su, a ƙarƙashin haka muke fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya tashe mu. Shi yasa bai halatta mana mu yi shiru ba game da wannan kafirci, game da wannan shirka. To amma kuma da yake kamar yadda na faɗi, manufarmu ita ce karantarwa, wa'azantarwa. Daidai ba ne kuma mu tashi mu ce mu kama wani mu kashe, mu jefa bam wuri kaza, mu tada hautsini wuri kaza, kamar yadda kuma ba daidai ba ne mu yi shiru. Kuma abin da muke kira ga duk wanda ya cancanta ya magana ta ilimi ko ya magana da ƙarfin mulki, ya sani da cewa mu dai 'yan salafiya zage-zage mun isar da namu ɓangaren. Ya rage wa masu mulki, ya rage wa masu kuɗi, ya rage wa sauran malamai da sauran al'umma. Jama'a, bari ku ji shirkar da ta fara bayyana wadda ba a taɓa jinta a ƙasar Zazzau ba, ba a taɓa jinta a bakin wani ɗan Bazazzagi ba, sai ga wannan shirka ta taho daga ainihin kudancin ƙasar Zazzau. Kamar yadda ta tafiya ta tafiya kuma, sai ga wata shirkar daga tsakiyar cikin garin Zaria. Ji wani mushiriki Daga garin Kahutu a nan cikin ƙasar Zazzau, ji abin da yake cewa.
Allahu la ilaha illallah, Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya.
Allahu la ilaha illallah, Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne. Lam yalid wa lam yulad, kake Shehu Barhama.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kake Shehu Barhama. Ubangijin da ya yi 'ya'yan kurciya cikin daji, shi ya kagi shaho satarsa ta tsaya kaji, duk abinsa ba zai ɗau bushiya ba to kaji. Rabbana guda ne ai mu dukan mu hoto ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kake Shehu Barhama. Musa ba hakikar asalin abin da ke ɓoye, tsananin yawan ka yasa sai a ce kana ɓoye. Ya bi mitinin ka salati yawa na sunaye, ga ɗaha zahirin baɗin in ka san shi da shi ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kake Shehu Barhama. Rabana ka sada sahabbai da duk waliyanka, sada Shehu Tijjani da shi ya zo da sunanka, har da shi Rafa'u jinin ɗaha ɗaha mai maka, har da mu masoyansa Ubangiji a daidai.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kake Shehu Barhama. Shehu kai kadai na sani tun da kai ka nuna ni, duk abin da ya zo na yi Shehu kai ka sanya ni, tun da kai ka kwaɓa halittar cikin jikina ne, Shehu sai ka samun rai don na gane kai ɗaya ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kake Shehu Barhama. Duk abin da ya zo Barhama ne ya kawo shi, wanda ya ɓace Barhama ne ya ɓadda sunan shi, wanda za ya zo nan gaba Shehu za ya kawo shi, sai ka gane shi Barhama haihuwarsa lala ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kake Shehu Barhama. Duka annabawa Barhama ne ya aiko su, kuma ka zo a babban su ka fidda duka sunansu, sai ka yo sahabbai ga ka sanin ka ƙarya su, Shehu duka aikin da ka sa su kaga daidai ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kake Shehu Barhama. Shi Shehu bai fa haifa ba, haihuwarsa ce gaibu. Shehu bai da ɗa, duk 'ya'yansa ce da su gaibu. Barhama gaibu gaibun da ka yo ta sai ka zo gaibu. Kaga Shehu mai duka ne jaljalali sarki ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kake Shehu Barhama. Gare ka qul huwallahu in yas take ta nuna ma, ita ta ce fa Shehu guda ne tana ta auna ma. Kai don ka gane Shehu ta ce haihuwarsa a'a ma, kuma ta ce fa Barhama shi ya haifa ƙarya ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kake Shehu Barhama. Lam yalid wa lam yulad, kaga Shehu ɗin kenan. Allahu la sharika lahu, Shehu ne ka gane ma. Ya Shehu qul huwallahu ahad in ya su kai kenan. Dan uwa ka san tun kan haihuwa ta zo shi ne.
Shehu baka haifa ba, haihuwar ka ƙarya ne.
Lam yalid wa lam yulad, kake Shehu Barhama. Allahu la ilaha illallah, Shehu Barhama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ya zama tsuntsu daga cikin fadawa kuma almajiran Annabi Suleiman ya je ya ga ana shirka, mutane na bautar rana, takaici da kishi ya kama shi. Me yasa ba za mu yi kishin ana wa Allah shirka ba? Dole mu yi kishi, kuma dole mu ji zafi. Kuma in ya zama tsuntsu ya kai kuka zuwa ga mai gidan shi, Allah ya ruwaito wannan magana ya taskance ta a Ƙur'ani, ta zama tarihi har abada. Babu dalilin da wannan kafircin zai bayyana a ƙasar Zazzau mu ja baki mai shiru. Kuma wallahi kai da kake dariya kana murna, wallahi baka san mutuncin Allah ba. Wannan abun in bai sa ka kuka ba, Ya kamata ka yi kuka saboda bushewar zuciyarka, saboda ba a taɓa cin mutuncin Allah da Hausa ba irin wannan. Tun da ake da harshen Hausa, ba a taɓa yi wa Allah shirka ta kafirci na ƙarshe irin wannan ba. Domin duk wani mushriki da ya gabata, shirka ike daga kalmomin da ya gabata daga bakin iyayen shi da kakannin shi. Wannan kuwa muƙamin Allah ne da Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani, aka ɗauka aka sissike shi akan wani mutum, ana tabbatar da cewa shi ɗin ne ma. Tsarki ya tabbata ga Allah. Idan ba mu 'yan salafiya muka miƙe muka yi wannan raddin ba, duk waɗanda za su yi wani raddi 'yan ruɗani ne, za su ƙara damalmala al'amari ne. Ku ji daga cikin raddin da wasu daga cikin mushirikan 'yan ɗariƙa suka yi, don ka fahimci sun ƙara wa taɓo ruwa ne. Saurari ka ji.
Wallahi, wallahi, ko malaman ɗariƙa su taka wa mushrikan da suke ɗaga kansu cikin ɗariƙa gindi, su taka musu birki kan wannan rashin mutuncin da yanzu ake da sunan ƙaunar shehunnai. Ko in gaya wa Izala, dan Allah dan manzon Allah, su fita daga dagan nan, su bar mu, mu 'yan ɗariƙar, mu fita daga ɗariƙar, mu nike ɗariƙar a baki. Me amfanin ɗariƙar? In dai wannan abin zai zama shine yanzu abin da zai mu ɗariƙa, Allah ya tsine mata albarka. Yanzu wata ta fito, lam yalid wa lam yulad sunanta. Ba me yin ta kawai za ku tsine wa da na wanda suke ƙarƙashin ƙasa da suke ɗaurewa.
To jama'a, kun ji. Yanzu waɗannan 'yan harguwan ne za su iya raddin wannan shirkar? Kun fahimta jama'a? Saboda haka aikin namu ne, don yana daga cikin muhimmar rayuwarmu a wannan duniyar. Waɗannan kun ji 'yan hargowa ne, tsinuwa suke kawai, hargowa suke, ba su da bambanci da 'yan daba. Shirka ta faru, barna ta faru, tana yaɗuwa cikin al'umma. Tsinuwa za ku yi? Bama bamai za ku buga musu? A'a, wa'azi za ku yi, ku rubuta, ku yi sharhi, ku yi bayani, sannan ku mai da al'amari ga Allah, ku yi addu'a, ku yi musu fatan Allah ya shiryar da su, sannan ku yi takaicin yaduwar wannan abin, don ba a san inda zai kai ya komo ba. Ka sani idan wannan aƙidar ta ci gaba da yaɗuwa, wata ran jikanka ya samu kanshi a cikinta. Kasancewa wanda ya wannan ko jikan wani sahabi ne ko jikan wani annabi ne a da, in an bi salsalar shi. Babu wanda Allah ya yi alkawarin zai tsare zurriyar shi kaf daga bata, babu. Annabi Ibrahim addu'a yi, ya ce wa min zurriyati, sai Allah ya ce me? La yanalu ahdi zalimi. Allah ka shiryar da wasu cikin zurriyata, sai Allah ya ce naji, amma duk wanda yake azzalimi ne to ba zai samu wannan alkawarin ba, don haka ban maka alkawarin zan shiryar da duk zurriyarka ba. Wannan shine annabin da ya fi kowa daraja bayan annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana nan ba wani raddi da muka ji sai dai wannan hargowar. Wannan da yake hargowa tun kafin uban shi ya auri uwar shi, ma'ana tun kafin a haife shi, uban shi ma mushriki ne. Ya yi wadda yake bata gaza wannan ba a daidai wancan zamanin. Ya rubuta da Hausa a cikin littafin shi mai suna Fathul Maula fi zikiri manaqib Sayyidi Abdulkadir Jilani, a inda yake fara da cewa Jilani babu takaddama tun loton ai sama ai ƙasa, Allahu ta'ala mai duka ya shugaba Abdulkadiri. Yana kallo aka wo ƙasa, yana kallo aka wo sama, a cikin halarsa ta sa ƙasa da kirarin Abdulkadiri. Idan ka tashi kai magana, kana a Kanan ka ko Katsina, zaman Bagadaza baya hana ya ji ka ya ganka ko a ina, kaɗai yake bai kamata sa ba, wali yake shehu ko a ina. Ba don kunyar sarkinsa ba.
Ya sawo aljanna gaba, mu shige ta a nan ba fargaba, dan girman Abdulkadiri. To jama'a, wanda uban shi shi ma irin wancan mushrikin ne, kuma ya tarbiyyantar da shi akan wannan shirkar, ba tubaye ba, yaushe za ka ce mu ja baya mu baka wuri mu 'yan Izala? Ina za ka iya? Akwai bunu a gindinka? Za ka iya kai gudunmawar gobara? Don haka kai ma kana cikin waɗanda muke wa'azi ku dawo cikin addinin Musulunci. Ana nan sai ga wani mushrikin ya sake bayyana shi ma a nan cikin garin Zariyan nan tamu. Shi ma ku saurare shi ku ji shi.
Salamu alaikum masu saurare, za ku saurari wata wasiƙa ne daga bakina ni ma da wannan 08133732246. Sha saurare lafiya. Shehu Barhama Allah ne, ku bar tambaya, wallahi Shehu ya fa Allah, Ubangiji na. Shehu Barhama Allah ne, ku bar tambaya, wallahi Shehu ya fa Allah, Ubangiji na. Shehu Barhama Allah ne, ku bar tambaya, wallahi Shehu ya fa Allah, Ubangiji na.
Ya tabbata ga Allah. Allah ya kiyaye. Jama'a musulmi, kun ji irin shirkar da ta kunnowa mutanen ƙasar Zazzau. Waɗannan mushrikan guda biyu dukkansu a nan ƙasar Zazzau suke. Waiwaye adon tafiya. Muna jefa ƙalubale zuwa ga fadar Zazzau da shugaban ƙungiyar Izala na ƙaramar hukumar Zaria, Sani Yakubu, da ɗaya daga cikin malaman fada kuma malaman ƙungiyar Izala, Baban Tune, da kuma malaman ɗariƙan nan da suka haɗa kai suke ganin da'awar salafiya ita ce musu barazana, saboda mun ce Allah shine abin binmu, annabinmu shine Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sahabbai su ne abeban koyanmu. Muna jefa ƙalubale ga wannan tawaga gaba ɗaya, mu ce me kuke yi game da wannan kafircin? Wannan shine haɗari ko kuwa da'awar su Albani a ƙasar Zazzau? Wannan kafircin da yin sallar Juma'a ƙarfe 9 da musu Albani muke yi tun fiye da shekaru 20 da ta wuce, wacce ce kuke kallo a matsayin barazana gare ku? Muna jiran amsa daga fadar Sarkin Zazzau da kuma malaman ƙungiyar Izala su Sani Yakubu da su Babantuni. Da wannan ne muke sanar da su mutanen ƙasar Zazzau baki ɗaya da kuma waɗanda duk saƙo zai kai gare su ta kafofin yaɗa bayanai na zamani cewa munafunci dodo ne. Wannan shine irin munafuncin da yake faruwa a ƙasar Zazzau. Ga 'yan Shi'a sun bullo da sabon addini, amma ko kaɗan likitoci 'yan zamani irin su Salanke ba su kalli wannan abin a matsayin haɗari ba, balle su ɗauka su kai fadar Zazzau a kira taro. Saboda haka muna jiran amsa daga gare ku. In ba haka ba, ya tabbata cewa wannan aƙidar ta take yaɗuwa ita ce abar da kuka gamsu da ita. To sai dai abin da muke gaya muku, da'awar salafiya ita ta kafa Zazzau, da'awar salafiya ita ta kafa wannan fadar, kuma da'awar salafiya ita ce za ta yi nasara insha Allah. Shirka, munafunci, zindiƙanci, bid'a, karɓo kuɗi daga su Bill Gates da ake ci na allurar rigakafi, ƙarshen shi ya zuwa ƙasar Zazzau har abada, kuma ba zai kai labari ba insha Allah. Kuma in Allah ya so, sai Bill Gates ya durƙusar da ku a kotun duniya, yana neman ku kawo mishi dalolin da ya aiko muku da waɗanda ya zo ya kawo muku wata 2 da suka wuce insha Allah. Jama'a musulmi, wannan shine ainihin tsokaci da kuma waiwaye adon tafiya. Bayan nan sai bayanai dangane da abubuwan da ne alkawari insha Allah. Hakika matsalar walittaka da matsala ta ainihin wato wilaya, wato matsalar walittaka da matsalar waliyai, matsala ce wadda yake malamanmu na musulunci, Allah ya yarda da su, ba su yi sassauci ba ko kaɗan dangane da ita. Sun karantar, sun yi sharhi, sun rubuta, sun bayyana, kuma sun fayyace duk wani kurakurai da munanan aƙidoji da suka shiga cikin wannan ainihin aƙida. Ita dai wilaya ba wani abu take nufi ba a harshen Larabci sai ainihin wato taimako da ƙauna da jibinta. Wannan shine ma'anarta a harshen Larabci. Amma a shari'ar Musulunci, in aka ce walittaka, abin da ake nufi shine martabatun fiddini azimatun, wata babban martaba a cikin addini, la yablughuha illa man qama biddini zahiran wa batinan, martabar da ba wanda zai kaita sai wanda ya tsayi da yin addini gadan-gadan a sarari da ɓoye. A ƙarƙashin wannan, walittaka nau'i biyu ce. Nau'i na farko yana da alaƙa da kai bawa, shine kai bawa ka tsayu da bin umarnin Allah kuma ka hannu daga duk abin da Allah ya neme ka da ka hannu. Sannan kuma ka rinka bibiyar matakan samun ɗaukakar daraja a wurin Allah ta hanyar riƙe nafilfili da kula Da addu'o'i da zikirori waɗanda suka zo a cikin shari'ar Musulunci. Kun ji abin da ake neman ka da shi kai bawa kafin ka samu ainihin walittaka ta Allah. Ta janibin Ubangiji shi kuma yana samar maka da walittaka ne ta hanyar ainihin soyayya da taimako da kuma kawo maka agaji a duk sanda kake buƙata. Idan waɗannan abubuwan suka tabbata ta ɓangaren ka kuma suka tabbata ta ɓangaren Allah, shikenan ka zama waliyi. To kenan kun ga walittaka kenan abu ne a ɓoye. Kenan ko da mun ga mutum ya tsayu da bin Allah a sarari, ba mu san me yake faruwa a ɓoye ba tsakanin shi da Allah. Idan ma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mun gano abubuwan da yake a ɓoye, ba mu san Allah ya karɓi waɗannan abubuwan ya rattaba shi cikin waliyan shi ko bai karɓe shi ba. Ashe babu wanda zai iya gano cewa kai tsaye wannan waliyin Allah ne. Wasu abubuwa da za a ga suna faruwa tattare da wasu mutane na ban mamaki, waɗanda suka saba wa ɗabi'a da kuma al'adun al'amuran da ke faruwa tattare da mutane, waɗannan ba al'amura ne da suka zama sharaɗi wajen walittaka ba. Wato ba a cewa dole kafin mai zama walittaka ko wali ya zama waliyi sai an gan shi tare da wasu abubuwa da suka saba wa abin da aka sani. Babbar aya da malaman Musulunci suka mayar da ita madogara wajen tattaro waɗancan siffofi na waliyi ita ce aya Alƙur'ani da Allah ya ce: "Ala inna auliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, allazina amanu wa kanu yattaqun." Ku saurara ku ji, su waliyan Allah, masoyan shi kenan, ba su da wani tsoro kuma ba su da wata fargaba, ba su da wani baƙin ciki, ba su da wata damuwa. Su ne waɗannan da suka yadda da Allah kuma suke jin tsoron Allah. Kaga wannan aya ta kasabta nau'in walittaka biyu da bawa zai cancanta ya zama waliyi kuma karɓaɓɓe a wurin Allah. Janibin farko da Allah Maɗaukakin Sarki ce: "La khawfun alaihim wala hum yahzanun." Duk waliyi ba shi da wani tsoro, ba shi da fargaba, ba shi da baƙin ciki, saboda me? Allah yana tare da shi. To kaga kai baka san yadda kiyama za ta kasance ba, baka san yadda gobe za ta kasance ba, amma dai Allah a wurin shi tun azal ya tabbatar maka da rashin tsoro da kuma rashin damuwa da baƙin ciki, saboda shi ya sanya ƙaunar shi a kanka. Sannan kai kuma sai Allah yake neman ka da tsoron Allah da kuma imani da Allah. Don haka Allah ya cika shi ayar da cewa: "Lahumul bushra fil hayati duniya wa fil akhirah." Muminai, salihai, waliyai suna da farin ciki a nan duniya da kuma ainihin ranar lahira. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce Allah ya ce: "Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb." Wanda di ya kiyayya da wani waliyi nawa, to ina shaidar mishi da cewa ya shirin yaƙi ni da shi. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, amma babu abin da ya fi kusantar da bawa na zuwa gare ni da na fi so fiye da bin farillai da na ɗora mishi. To waɗannan suna daga cikin abubuwan da ake fata a gani tattare da wanda ma za a zaci walittaka a wurin shi, shine kula da farillai na aƙidoji, kula da farillai na kalmomi, kula da farillai na ayyukan sallah, azumi, zakka, haji. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. To bayan bawa ya samu walittaka da karbuwa a wurin Allah, sai kuma Allah ya ce bawa ba zai gushe ba yana ta kusanto ni ta hanyar yin nafilfili, hatta uhibbahu, har kuma in ƙaunace shi. Fa idza ahbabtuhu, idan na ƙaunace shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, zan zame mishi jin shi da yake ji da shi, wa basrahu alladhi yubsiru bihi, zan zame mishi ni ne ganin shi da yake gani da shi, wa yadahu allati yabtushu biha, zan zame mishi ni ne hannun shi wanda yake dafawa ko yake kama abebai da su, wa rijlahu allati yamshi biha, kuma ni zan zame mishi kafar shi da yake tafiya da ita. Abin da wannan hadisin yake nufi shine Allah ba zai bar irin wannan bawa da ya so ba ya ji wani abu ko ya ga wani abu Ko ya taɓa wani abu ko ya tafi zuwa ga wani wuri sai ga abin da Allah yake so. Iyakacin ma'ana hadisin kenan. Za kuma mu zo za mu tattauna ƙarin ma'anar shi a cikin wannan littafi insha Allah. Allah ya ci gaba da cewa wa in sa'alani, kuma irin wannan bawan in har ya roƙe ni, la'utiyannahu, sai na bashi abin da ya roƙa. Wala in ista'adha bi la'u'izannahu, kuma duk lokacin da ya nemi tsari na sai na tsare shi. Kenan abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗi a ƙarshen gaba wannan hadisin, duk wanda Allah ya rattaba shi a matsayin waliyin shi to ba zai taɓa kunyata shi ba tun daga duniya har lahira. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Jama'a, waɗannan su ne siffofi na walittaka da kuma waliyai waɗanda suka tabbata a cikin ainihin Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka bibiyi malaman musulunci sai mu ga al'imamu Ibnu Abil Izzi Alhanafi a cikin littafin shi Sharhul Aqidatu Tahawiyya yana cewa fa waliyullah, shi waliyin Allah, huwa man wala Allah bi muwafaqatihi mahbubatihi wa taqarrub ilaihi bi mardatihi. Waliyin Allah shine wanda ya jibinci Allah ta hanyar yin duk abin da Allah yake so da kuma neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar abubuwan da Allah ke jin daɗinsu yake yarda da su. Jawabin Ibn Abil Izzi Alhanafi kenan. Shi kuwa Ibn Hajar cewa ya almuradu bi waliyillah, abin da ake nufi da masoyin Allah, al'alimu billah, wanda ya san Allah, almuwazib ala ta'atihi, wanda ya nace ya dukufa ga bin Allah, almukhlis fi ibadatihi, wanda yake tsarkake zuciyar shi ga Allah a wajen bautar Allah. Jawabin Ibn Hajar kenan a cikin littafin Fathul Bari. Al'allamatul Fakihani shi ma ya yi magana a wadda Ibn Hajar ya ba da labarin ta cikin Fathul Bari, duk a mujalladi na 11 shafi na 343, ya ce ma'anar hadith annahu idza addal fara'id, ma'anar wannan hadisi shine idan bawa ya rinka yin farillai da Allah ya dora mishi, wa dawama ala itiyanin nawafil, kuma ya dimanci yin nafilfili, min salatin wa siyamin, yana kula da sallah da azumi, wa ghairihima, da waɗansu ibadojin, afda bihi zalika ila mahabbatillah, wannan zai kai shi zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaunace shi, sai ya sanya shi a matsayin ɗaya daga cikin ainihin masoyan shi kuma waliyan shi. Sai kuma bayani dangane da karama. Ita kuma karama ba wani abu ne ake nufi wai zai faru a hannunka wanda har shi ne zai tabbatar da cewa ya zo saɓanin abin da mutane suka saba gani sannan a ce ya zama karama ba. A'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya karama shi mataki-mataki. Matakin farko na karama mafi girma ga mutum ita ce zama musulmi. Da haka duk lokacin da bawa ya zama musulmi ne, to Allah ya yi mishi babbar karama. To daga lokacin da za a ga ya dimanci bin Allah sau da ƙafa, ya nisanci saba ma Allah Maɗaukakin Sarki, sai a fara fahimtar ya fara taka mataki mafi wancan ɗaukaka na karama. Kenan mutumin duk da ya samu waɗannan siffofin, za a iya siffanta walittaka zuwa gare shi, amma ba za a iya yanke ta cewa tabbas shi waliyi ba ne, domin sanin abin da ke zuciyar shi kuma sai Allah. Kenan ka fahimta, ashe ba a sharɗanta cewa sai wani abu na karama ya faru, cewa wane yana tafiya a kan ruwa, ko yana jefa buzu yana tashi a kai, ko kuma za a yi taro ku ku bi mota, shi kuma ya ce za ku same shi a wurin taron yana jiran ku yana jan carbin shi ba. Waɗannan abubuwan ko ɗaya ba su daga cikin sharuɗa ko kuma alamomi na ainihin karama wadda Allah Maɗaukakin Sarki yake wa waliyan shi. Don haka Ahlus Sunna gaba ɗayansu sun yarda da karama gaskiya ce, kuma in ma har ta faru ta zama wani saɓanin abin da aka ga ya saba faruwa, to ana ɗaukan cewa wannan daɗin gushi ne, kamar yadda ya faru ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Bukhari ya ruwaito wata ran da daddare sahabban Annabi sun fito da daddare suna tafiya, sai kowanne kawai sai ya ga gaban shi kamar fitila ta mota ce, kawai haske a gaban shi, kawai yana tafiya hasken yana tasa shi gaba, yana bin shi yana tafiya gaba. Suka haɗu suka gaisa.
Suka yi sallama da juna, kuma kowanne hasken ya ci gaba da bin shi ta gaban shi kamar yadda ka ga mota ko babur na ta sa haske a gaba. Wannan hadisi ne sahihi. Yanzu wannan abin da ya faru ya saba ma ɗabi'ar da aka saba gani tattare da ɗan adam. A duhun dare a rinka ganin hasken fitila ba tare da wata fitila ba, ba tare da ya yi wani bugun ƙasa ba, ba tare da ya girgiza kai ko ya yi wani siddabaru ba, ba tare da ya yi wani taɓa-taɓa ba. Shi ma bai san haka za ta faru ba, kuma ya kasance salihi ne cikin bayin Allah, to sai a ce wannan karama ce. Hakanan Al'imamu Ahmad ya ruwaito hadisi sahihi daga sahabin Annabi Bara'u, Allah ya ƙara mishi yarda. Za mu zo mu karanta hadisin a ƙarshe-ƙarshen wannan littafi insha Allah. Wata rana Annabi ya aike shi tafiyayya, ya kama hanya ya tafi wannan gari. Yana cikin tafiya sai ji gurnanin zaki ya taso mishi, sai ya tsaya cik. Da zaki ya taso yana sansana shi, sai ya ce, "Annabi ya aike ni, kuma kai ka ce za ka cinye ni?" Sai zakin sai ya nuna bakin shi haka, ya nemi shi ishara, "Mu tafi, mu tafi." Sai ya wuce gaba, sai zakin ya raka shi har sai da ya kai shi dab da cikin garin, sannan zakin sai ya juya. Yanzu wannan karama ce ta faru ga wannan sahabin, bai san abin zai faru ba. To kaga wannan karama gaskiya ce. Ya faru ga wani sahabi tun kafin ya musulunta abin ya faru. Yana kiwon dabbobi, sai kyarkeci ya biyo dabba a guje, turmushe guda ɗaya ya ɗauka, ya fara cinta. Sai wannan ainihin mutum sai bi shi ya turmushe kyarkecin, ya yakice shi daga jikin wannan dabba, ya jifa da shi. Kyarkecin sai ja baya, sai ce, "O, yanzu nan dan na ɗauki akuya guda ɗaya zan yi kalaci, shine kake min baƙin ciki?" Sai mutumin ya ce, "La, dabba na magana?" Sai ce mishi, "Mamaki kake?" Kyarkeci ya ce, "Mamaki kake? Ga abin mamaki can na faruwa a cikin Madina, ana saukarwa da Annabi wahayi daga saman bakwai, kana nan kana kiwon dabbobi." Sai kaɗo dabbobin ya koma da mai su, sai ya taho cikin garin Madina. Da ya taho cikin garin Madina ya binciki Annabi, bai taɓa samun labarin Annabi ba tun da yake, sai ta hanyar wannan kyarkecin. Aka kai shi ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya murmushi ya ce, "Na shaida ni manzon Allah ne, kuma kafin duniya ta tashi dama sai dabbobi sun yi magana." Annabi ya tara jama'a, ya sa wannan mutum ya yi musu jawabi. Mutumin na ya miƙe jawabi, daga nan ya musulunta. Wannan mutumin shine Salamatu ibn al-Akwa da kake jin shi, sahabi mai ruwaito hadisai. To yanzu wannan za ka kira ta karama tunda ta faru gare shi ne kafin ya musulunta? Za ku ji sunanta in mun zo cikin karatuttukan nan. To akwai abubuwa da dama waɗanda suke faruwa ga mutanen da suke ba musulmi ba ne. Wasu mutanen masu saɓon Allah ne. Wasu abubuwa suna faruwa ga mutanen da yake su kansu ba sa iya fassara waɗannan abubuwan. Yanzu Nostradamus wani Bafaranshe ne Bamaguje, wanda a cikin karatun nan zan kawo cikakken tarihin shi saboda a ji irin maganganun da Nostradamus ya yi shekaru masu yawa, kuma waɗannan abubuwan duk da ya faɗa a yau sun zo sun faru. Shi kenan yanzu sai a ce mishi annabi, kamar yadda dangin shi Turawa suke kiran shi, suke kuma kiran wannan hasashen nashi cewa the prophecy of Nostradamus. To za mu zo mu tattauna wannan insha Allahu ta'ala. Don haka malamai suka ce mutanen duk da kaga wasu abubuwa sun faru tattare da su, to ka fahimci cewa karkasuwar irin waɗannan mutane tana karkasuwa zuwa kashi huɗu ko makamantan haka. Na ɗaya, akwai mutane da suke musulmi ne salihai, masu bin shari'ar Allah zahiri da baɗini, waɗanda suka yi imani da Allah kuma suna jin tsoron Allah, kuma suna bin dokokin Allah sarari da ɓoye, kuma sun ɗauki rayuwar Annabi ita ce abar koyi gare su. Sannan ba sa yadda shaiɗan ya wasa da hankalinsu. In kuma har haka ta faru, sai su yi marmaza sai su dawo kan hanya. Innal ladhina taqaw Idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru. Irin waɗannan mutanen sun tabbatar da ibada ga Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya. Malamai suka ce to irin waɗannan duk abin da kaga ya faru tattare da su wanda ya saba ma ɗabi'a, to za a iya kiran wannan abin karama. To sai dai kuma yana da kyau ka gane akwai wasu mutane waɗanda suke aiki da shaiɗanun aljanu, kuma shaiɗanun aljanu su ma suna aiki da su. Ku kiyaye, su suna aiki da shaiɗanun aljanu, kuma shaiɗanun aljanu su ma suna aiki da su. Sakamakon haka za ka ga suna yin abubuwa waɗanda sun saba wa ɗabi'un da mutane suka saba gani. To daga cikin alamomin da ake gane waɗannan mutanen shaiɗanu ne suka ɗaure musu gindi ko kuma suna aiki da shaiɗanu, na ɗaya a gansu ba musulmi ba ne, ko kuma musulmi ne amma fasikai, ko kuma musulmi ne waɗanda yake ba sa bin shari'ar Allah, ko kuma suna wasa da shari'ar Allah. To in aka ga irin waɗannan abubuwan suna shiga wuta ba ta cin su, ko suna tafiya cikin ruwa, suna tafiya suna taka ruwa, ko kuma suna jefa buzu sama su hau su zauna, ko kuma suna tashi irin tashin tsuntsaye, waɗannan ba walittaka ba ce, ihana ce. Allah ya so ya wulaƙanta su ne duniya da lahira. Kuma waɗannan ba waliyai ba ne, maƙiya Allah ne ƙasƙantattu. Ji abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce: hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin, man tunazzalu shayatin? Ko kuna son in faɗa muku waɗanda ake saukarwa da shaiɗanu, waɗanda shaiɗanu ke sauka kansu? Tanazzalu ala kulli affakin athim. Shaiɗanu na sauka ne akan duk wani maƙaryaci mai saɓan Allah. Yulquna sam'a wa aktharuhum kadhibuna. Waɗannan shaiɗanun suna zuwa suna jiyo maganganun mala'iku, suna jehowa waɗannan maƙaryata fasikai, a halin cewa mafi yawancinsu maƙaryata ne. A wani wuri Allah cewa yi wa yawma yahshuruhum jami'an, ranar da Allah zai tattaro su baki ɗaya, da su aljanu da mutanen da ke bin aljanu. Allah ya ce ya ma'ashar aljin qad istakthartum min al-ins. Kai aljanu, kun yawaita ɓadda mutane. Wa qala awliya'uhum min al-insi, sai a samu wani wanda yake majibincin al'amarin su aljanu daga cikin mutane sai ya ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd. Ya Ubangiji, mun more junanmu, lallai mu mutane mun mori aljanu, su ma aljanu sun more mu. Wa balagana ajalana allazi ajjalta lana, har muka kai ajalin da ka yanke mana. Mun yi aiki da aljanu mu mutane, su ma mutane sun yi aiki da aljanu, aljanu sun yi aiki da mutane, su ma mutane sun yi aiki da aljanu. Idan wannan wakili ya tashi na aljanu da ke wakiltar su a cikin mutane jawabi, qala naru mathwakum, sai Allah ya ce to ku mutane da aljanu wuta ce makomakku, khalidina fiha, kuma in kuka shiga cikin wuta za ku zauna a cikin ta zama na dindindin har abada, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya nufa. Inna rabbaka hakimun alim, lallai Ubangijinka gwani ne kuma mai ilimi ne. Allah ya ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibu. To haka kuma muke ba da ikon duk wani azzalumin shaidani ya hau kan azzalumin mutum, kamar yadda muke ba da iko ga duk wani azzalumin mutum ya samu damar sarrafa wasu shaidanin aljanu, ba don komi ba saboda mugun aikin da suke aikatawa. To kun ga irin waɗannan jama'a, babban ma'auni ne da ya kamata kai ka tsaya ka duba. Yanzu Allah ya tabbatar mana cewa akwai mutanen da shaidanu ke sauka kansu, akwai mutanen da suke aiki da shaidanu, akwai shaidanun da ke aiki da mutane. To yanzu kaga wannan komai na iya faruwa. Suna iya wa ɗan adam duk wani siddabaru, ɗan adam na iya neman duk wani siddabaru dangane da su. Kenan ba duk abin da ka gani ya keta hankalinka ko saninka sai ka ce karama ba ce, sai ka tsaya ka dubi ma'aunin shari'a. Wannan mutumin mabiyin Allah ne, mabiyin shari'a ne, mai taka tsantsan ne, mai kaza ne. To kaza ɗin nan da ya faru to wilaya ce. Faruwarta kuma ba ta ɗaga darajar shi ta mai da shi Allah, balle ta mai da shi ya fi Allah, kamar yadda ka ji waɗannan mushrikai daga cikin waɗannan yara suke faɗi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, Allah ya tsare imaninmu.
Jama'a, saboda ishara da ake mana ta ƙurewar lokaci, a nan ne za mu saurara da wannan muƙaddima tamu insha Allahu ta'ala. Sai gobe in na zo zan ƙarasa wannan muƙaddimar, a inda ina fatan in na ƙarasa ta, mai yiwa in fara karatun littafin a gobe insha Allah, mai yiwa kuma sai jibi Allah maɗaukakin sarki ya kai mu. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.